Da zuwa White Blood Multimedia. Danna subscribe, sannan ka danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a dinga sanar da kai da zaran mun ɗora sabon shiri. Mun gode.
Ku ji labarai latest sai White Blood. Har jira muke a ɗora mu yi download. Kai! YouTube ta zamani anything good load. Mai tambaya ka gane White Blood. Multimedia akan YouTube ta gagar kowa.
Masu sauraro, Assalamu alaikum. Barkanmu da sake kasancewa ta cikin shirin Muradin Zuciya. Shirin da muke karanta muku littafin Malika Malik, wallafar Jamila Umar Janaf, wanda ni Khadija Hassan nake karanta muku. Idan ba ku manta ba, mun tsaya ne a inda muka ji Ummi ta yi musu nasiha zama lafiya da haƙuri da juna. Kafin da ƙarshe ta saka Malika da Salim albarka, tana bayyana yadda suke alfahari da su. Nan ne muka tsaya, yanzu za mu ci gaba. Ummi bata tafi ba sai da ta yi la'asar, amma kafin ta tafi sai ta ƙara jan kunnen Zahra sosai, ta nuna mata taji, kuma insha Allah ita ma za ta zama mace ta gari kamar Malika. Ummi kuma da za ta tafi ta shiga har ɗakin Malika, ta damƙa mata wani abu a baƙar leda, ta ce za ta kira ta a waya ta yi mata bayani. Karɓa Malika ce tana ma Ummi godiya. Dole Ummi ta ajiye Aida wacce take ninke da ita tun da ta zo, amma ta ɗaukar ma Abi sabuwar amaryar shi a hoto don ta ƙara nuna mai yadda Aida ta ƙara girma. Har bakin mota suka raka ta ita da Malika, suna ɗaga mata hannu har motar su ta fice daga gate ɗin gidan. Suna tsaye Salim ya juya zai koma cikin gida. Malika ta riƙo hannun shi tana kallon shi, bai kalle ta ba sai ma wani haɗa rai da yi. Matse hannun shi tana faɗin, "Maraba da uwa ta gari. Gaskiya Ummi ta yi abin da kowace uwa ta dace. Na ji daɗin yadda ta da Zara. Dama har ga Allah ban ji daɗin hukuncin da ta yanke ba." Wani kallo ya mata kafin ya riƙe hannun da ta riƙe da shi yana faɗin, "Ke murna ma kike ko? Kin san me ma? Umarni zan baki ba shawara ba. Na san Zara ba ban gaskiya ta yi ba. Duk sanda ta sake miki gori ko wata magana, ba zan kira ki ba. Bakinta sai yayi jini kafin na zo ne mata mai dalili." Baki ta riƙe tana yar dariya ta ce, "Wane ni? Ka rufa min asiri. Insha Allah ma ba za ta ƙara ba." Jinjina kai kafin su fara taku zuwa cikin gida. Murmushi Malika ke kafin ta ce, "Malam, yaushe za mu ɗora da karatunmu?" Bai kalle ta bai ce, "Tun ranar da Umma Aida ta shirya." To Abu Aida shi ma a shirye yake. Dariya ce tana kallon shi kafin ta ce, "Na tambaye ka?" Ina kallon ta ya ɗaga mata kai. Idanuwanta cikin nata ta ce, "Da gaske ne abin da ka faɗa ma Salima da Zara?" Kira ya ɗaga mata kafin ya ce, "Me?" Bai ɗauke idon ta ba daga kanshi ta ce, "Kana so na." Sun daɗe suna kallon juna cike da wani yanayi kafin shi ya limshe ido ya buɗe yana faɗin, "Nan ba wajen da za mu yi wannan maganin ba ne. Ki bari ki gama wannan jegon tukunna." Ya faɗa yana ƙara jan hancinta. Ba ta yi magana ba illa kanta da ta aza bisa kafaɗin shi. Shi kuma ya saka hannun shi guda ɗaya ya rungumo ta yana sakin ajiyar zuciya. Ji yake kamar ya maida ta ciki saboda yadda zuciyarsa ke bugawa saboda ita. Salima ko kwana biyu ta ƙara. Abi ya tarkata ta ta koma Kano cikin asibiti inda za ta yi housemanship ɗinta. Salima ta ji kunya sosai saboda har da ya Marwan sai da kira ta yi mata fata-fata, ya zage ta kamar ya fito ta wayar ya ci ubanta haka yake ji. Kuka ta saka mai tana ba shi haƙuri. Ya ce ba shi za ta ba haƙuri ba, Malika da Salim za ta ba mu haƙuri. Haka ko aka yi. Ummi ta tura mata lambar Malika, ta kira ta ta ba ta haƙuri. Malika ta ce ta yafe mata wallahi. Shi ko uban gayyar sai ta kwana biyu tana kiran shi bai ɗauka ba, sai a na uku ya ɗauka. Salima na kuka tana ba shi haƙuri tare da alƙawarin ta yi nadama kuma ba za ta ƙara ba. Ba ya ƙura ba sai da ta sanar da shi ta kira Malika ta ba ta haƙuri. Kana ya haƙura har suka yi magana, ta ce tana Kano. Nasiha ya mata ta mai da hankali kan karatunta kafin su yi sallama. Shi ko Sadiq da ya ji labari wajen ya Marwan, takakkiya yi ma Salima har Kano ya nuna mata ta yi wauta. Salima dai ta shiga uku, kowa ganin laifinta yake. Nadama ko ta yi shi ba adadi, ta yi nadamar abin da ta aikata. Da ƙarshe ta goge lambar Zara ta cikin wayarta ma gaba ɗaya, ta mai da hankalinta kan abin da ya kawo ta. After some days, Zara ta canza kamar ba ita ba. Yanzu babu rawar kan nan ko kaɗan, domin shi kanshi Salim ɗin bai fara kula ta da cin abincinta ba sai da ya tabbatar da nadamarta, kana kuma ya saka mata dokoki, dole da safe ta rinƙa zuwa tana gaida Malika idan tana gaba da ita. To babu laifi duk da bata saki jiki ba, amma za ta bi ta har ɗaki ta gaishe ta. Ta ɗauki Aida ta yi mata wasa, ta gaida Gwaggwadi ta fito. Joɗa ma sukan gaisa in suka haɗu, amma ba sosai ba, dan ita Joɗa har yanzu gani take Zara na da sauran wani abu a ranta, domin ko fuskar ta kalla za ga ba ta fara'a sosai. Malika ba ta tsaya wasa ba, ta ci gaba da karatunta wajen malaminta. Gefe ɗaya ga kuma girkin da ta koya, domin tun kafin ta haihu dama ta iya wasu, saboda shiga kicin ɗin da take.
Tana ganin yadda Joda ke yi. Shi yasa ta zuke damtse kafin Joda ta tafi ta samu ta koyi wani abun. Kuma ba laifi, tana da ƙwaƙwalwa, komai ɗauke shi take. Ga kuma shirin Akushi da Rufi na Arewa baya wuce ta, shi ma tana ƙaruwa da shi sosai. Maman Abba bata san da kalmar da za ta gode mata ba, domin ta ba rayuwarta duk wata gudunmawa. Shi yasa ta haɗa mata turaruka, turaman atamfofi masu kyau da tsada guda biyar da kuma kuɗi gefe ɗaya, ga naman suna da ta ɗiba mata da yawa wanda dama su suka yi wahalan shi. Har ta mutanen Kumo da Malumfashi sai da aka aika musu da shi, har da 'yan group ɗin Malika Malik. Maman Abba kin karɓa ta sai da Kakku Hadiza ta sa baki kana ta karɓa, tana godiya sosai. Ana saura kwana 2 Malika ta yi 40, sai ga wayar Hajiya Binta, ta kira Salim da kanta inda take sanar da shi ranar Asabar mai zuwa alƙalin alƙalai mai ci yanzu zai raba gadon dukiyar Daddy. So duk manajojin kamfaninsa da na gidajen mansa an yi musu za su tattara komai su zo da shi, har da Mrs. Suzanne wanda suke da rubutaccen komai na hannayen jarin Daddy da ke da shi a ƙasashen ƙetare. So za su haɗu ranar Asabar ɗin domin sauke ma Daddy nauyi. Kuma Malika ita kaɗai ce 'yar shi ƙwara ɗaya da ya mallaka. Shin za su zo da ita ne da sauran 'yan uwan shi da suka rage daga Malumfashi domin gani da ido? Da Salim ya kai Malika ranar mutuwar Daddy, ta ƙara tasowa Malika, ta yi kuka yana lallashinta. Ta ƙyar ya samu ta shiru. Dama kuma abin ya zo daidai, domin Gwaggo Hadiza za ta koma Malumfashi, ita ma Joda za ta tafi. Shi yasa suka shirya tafiya lokaci ɗaya, Malika da Joda da Gwaggo Hadiza. Tun ranar Juma'a ta saka direba ya zo daga gida ya ɗauke su ya kai su Katsina. Shi kuma Salim sai gobe zai zo saboda rana yana da meeting, amma ya ba ma Joda da Gwaggo Hadiza 19 na arziki. Sai karɓa suna godiya. Gaban Malika da gidansu tun bayan tafiyarta lokacin rasuwar Daddy, lokacin da ta shiga gidan sai da ta yi kuka domin tana ganin kamar Daddy zai fito ya ce "Baby na", amma kuma Daddy ya tafi, tafiya ta har abada. Hajiya ta ɗauki Aida tana cilla ta sama tana ɓangala mata dariya. Ita mamakin girman Aida take kamar wata ɗiyar Turawa. Gwaggo Hadiza ta ce ta samu nono mai kyau ne shi yasa. Malika ko ta zo da kayan da yawa tun da malam ya ce za ta kwana 2. Har Abuja za ta gidansu ta kwana 2 kafin ta koma Zamfara. Shi yasa har da guzurin maganin matan da Momi ta kawo mata ta zo da shi domin ta fara amfani da shi. Domin Ummi ta kira ta sa mata bayanin gumba ce da kuma garin aya wanda za ta dinga dama shi da madara. Sai wata haɗin zuma wadda za ta dinga shanta ita kaɗai. Ranar Malika sai da ta yi hawaye. Ta ji a duniya ai ba ta yi maraici ba. Balle ga Gwaggo Hadiza ma bata bar ta haka ba. Kayan furo take matsa mata take sha da kuma shan abu mai roma-roma. Ita kanta Gwaggo Hadiza da Hajiya sun ji daɗin yadda Salim yadda zai bar Malika ta kwana 2 in ya zo gobe, saboda su samu lokacin yi mata gyaran da ba su yi mata ba lokacin aurenta. Dose da Mary ko na nan gidan su Malika suna taya Hajiya aikace-aikace. Su ma sun yi murna da ganin Malika, haka suke rige-rigen ɗaukan Aida har suna faɗa. Malika ko na musu dariya cike da nishaɗi. Zara ko tana ganin su Malika sun tafi ta fito falon ta faɗa kujera tana faɗin, "Gida ya zama nawa ne kaɗai, haka ma miji ya zama nawa ne kaɗai, amma da wannan matar ta gaje komai. Wallahi ban taɓa ƙaunar Malika ba, kuma ba zan taɓa ƙaunar ta ba. Kawai na yi lamo ne abubuwa su yi sauƙi kafin na fito da wani sabon salon." Salim sai washe gari da safe ya zo inda aka haɗa aka raba gadon tarin dukiyar Daddy, wanda Malika ta samu kaso mafi rinjaye da tsoka, domin kusan rabi da kwatan dukiyar nata ne. Hajiya ma ta samu nata kasa. Sakamakon Daddy ba shi da uwa da uba, kuma ba wani ɗan uwa da suke ɗaki ɗaya ko kuma ƴan uba, duka babu wanda zai iya gadon shi bayan Malika da Hajiya. Sai kuma cikin kawunan Daddy akwai wanda suka shigo cikin magada. Ana Hajiya take sanar da Malika cewa za ta koma Malumfashi ita da Joda, tunda gidan da suke ciki Malika ta gaje shi. Ai nan da nan Malika ta ce bata san wannan zance ba. Ta ce har abada Hajiya ba za ta bar gidan ba. Za ta ci gaba da zama tare da su Mary, ita za ta ci gaba da biyan su. Kana manajojin kamfanonin Malika ta yi musu magana da su ci gaba da gudanar da komai, sai lokaci bayan lokaci za su dinga magana ta waya. Hannayen jarin Daddy na ƙasashen ƙetare kuwa an dawo da su nan an raba su. Tsabar kuɗin da Malika ta mallaka banda kamfanoni ba ta san iyaka ba. Shi yasa kuma ta ba da cigiyar filaye inda ta ce tana so a gina islamiyya da masallaci domin sadakatar jariya zuwa ga Daddy. Hakika wannan bayanin nata ya saka farin ciki a zuciyar kowa, musamman mijinta Salim, wanda farin cikinsa ya kasa ɓoyuwa. Har sai da ya bayyana mata bai koma Zamfara a ranar ba sai washe gari. Amma yamma na yi Malika ta shirya ta zo su je yawon buɗe ido. Ta kauce kare ita da Aida sun fita, ba su zame ko ina ba sai gidansu wanda Daddy ya ba su. Allah sarki, mai gadi yana nan wanda yake kula da gidan yana muhallinsa, babu abin da ya canza. Malika ta sha mamakin ganin hatta cikin ɗakunan tsaf-tsaf. Ashajiya takan sa Mary da Jose zo su gyara lokaci bayan lokaci. Ba su yi masauki a ko'ina ba sai akan gadon da Salim ya karɓi budurcin Malika.
Haka ya rungume ta kam, idanunsa a lamshe yake tambayar ta, "Kin tuna wannan gadon, Ummu Aida?" Cikin kasala ta ɗaga mai kai, ba ta da zarafin magana ce. Ta wannan gadon shi ya kafa miki tarihin zama a zuciyata, kuma ba za ki fita fa har duniya ta tashi. Kura mai ido ta cike da mamaki tana kallon shi, bai ba ta zarafin magana ba. Sai da ya tsotse leɓunan ta kafin ya haɗe dogayen hancin su waje ɗaya yana faɗin, "Tun ranar da na aikata miki wannan abun ban ƙara sukuni ba. Tun daga lokacin ashe son ki ya shige ni. Sai na ɗauka duk tausayin ki nake ji, sai daga baya na fahimci na faɗa cikin kogin son ki wanda bai da iyaka. Wallahi Malika, zuciyata tana yin zafi matuƙar na ganki cikin damuwa. Ko kanki tamkar zubowa dalma daga zuciyata. Ɓata miki rai kuwa tamkar ni ma an ɓata min ne. Ba na samun sukunin zuciyata sai na ji gangar jikina ta haɗu da naki. Yau na sanar da ke abin da na ɓoye miki. I love you so much, Malika." Ya faɗa idanuwan shi na canza launi. Kankame shi Malika ce tana hawaye da dariya lokaci ɗaya, kanta ta ƙara tusa bisa ƙirjin suna faɗin, "Bayan da bakin maka godiya gare ka, domin a sanadin abin da kai min akan gadon nan ya canza rayuwata. Ya da Malika da ta dace, na dawo mace kamar kowa. Har abada kai ne abin alfaharina. Duk abin da kai min bai hana zuciya ta faɗa tarkon son ka fa. Ina son ka, Abu Aida, yadda kake son kaina." Ta faɗa tana ɗaga kan shi, bakinta ta kai kan nashi ta fara tsotson leɓen shi cike da ƙwarewa. Shi ma kan nata ya riƙe da hannu biyu yana miƙa mata harshen shi, tana ci gaba da kissing ɗin shi kamar Allah ya aiko shi. Gaba ɗaya jikinsa da hannuwan shi rawa suke saboda yadda Malika ke tafiyar da shi cikin ƙwarewa. Ai da na gefe tana barci, iyayenta suka sun gama rikita junan cikin zafi, suka raba kansu da kayan jikinsu, suka fara shafa sassan jikin juna cike da so da ƙauna a wannan daren mai cike da tarihi wanda Malika da Salim ba za su manta da shi ba. Daren da yake kunshe da tarihi kala-kala, sun gudanar da wata rayuwa mai tsayuwa a zuciyar masoya. Haka Salim ya kwana yana jidda Malika kalmar yana son ta, ta gani kuma ta yaba, domin ya nuna mata a aikace. Haka Salim ya tasa ta ya lashe ta daga sama har ƙasa, ita kuwa ta je da shi madarar daɗin da ya kasa control ɗin kanshi, ta sha surutai sai ta gaji ta rufe mai baki. Washe gari da safe tare suka yi wanka suka ma 'yarsu Aida kowannensu a nan ya canza kaya, tun da dama Daddy ya siya musu komai, kamar kar su bar gidan haka suka je. Shi yasa Salim zai nemi transfer a da shi Katsina, sai su taru su dawo nan. Malika ko ta ji daɗin haka sosai. Sai da suka koma gida ya sallama da Sajiya, kana ya sallami Malika kafin ya koma hanyar komawa Zamfara cike da koyarwar matarsa da soyayyar ƴarsa Aida. Zara yanzu ta da kai ƙasa. In kuka ga yadda take ma Salim ladabi da biyayya sai kun yi mamaki. Baya magana kanta na ƙasa sai ma a ƙasa, kuma kullum cikin makirci da tambayar shi take yaushe Malika za ta dawo. Ta yi kiwa Aida sosai, sai dai ya murmushin jin daɗi. Zara ta zama mutum, ya ce suna tafi insha Allahu. Ganin haka yasa Salim ya sakar mata sosai, suna baje soyayyar su, domin ta nuna ita ma tana ƙaunar Malika da abin da ta haifa. Bai san da munafunci ba ne. Gashi ta ci riba domin Salim yanzu yana ƙoƙarin bata lokacinsa sai suna shallaf, wanda ko lokacin amarcinsu ba sake da juna haka ba. Malika ko sati ɗaya ta Katsina, ta wuce Malumfashi ta kwana 3, wanda babu shakka dangin mahaifinta suka ji daɗin ganinta. Ta zaga dangi sosai, wanda da dama tare da Joda suka yi. Daga can suka wuce Abuja. Ummi da Abi kamar su goya ta, haka suka dinga ɗawainiya da su. Ai da ko suna zuwa Abi ya amshe ta suna sama wajen shi saboda daɗin zama a gidan Ummi. Sati ɗaya cir Malika ta kwashe. A da har tana niyyar ƙarawa. Salim ya kira ta ya ce in ta ƙara ba da yawun shi ba ta dawo, don wallahi ya gaji, kewar shi za ta illata shi. Aiko da Ummi suka ji za ta koma, Aiko ta ce ba ta san wannan zance ba, sai ta je Kumo ta dawo kafin ta koma. Ransa bai daɗi ba da Ummi ta kira shi ta sanar da shi sai Malika ta je Kumo ta dawo. Kana ba shi da yadda zai yi, dole ya haƙura suka tattara suka tafi Kumo duka gidan har da Hajiya. Kwana ɗaya suka yi suka dawo. Ta kanta Malika kwana ɗaya ta ƙara. Direba ya kwashe ta ita da Mary, tunda Joda tun a Malumfashi ta barta. Shi yasa Hajiya ta ce ta zo da Mary saboda ta dinga taimaka mata da rainon Aida, ita kuma tana wasu ayyukan. Amma sai ta kira Salim ta nemi izinin shi, bai yi gaddama ba, ya amince. Malika ba ta yi ƙasa a gwiwa ba, ta zo da system ɗinta wanda rabin kasuwancin mahaifinta ke ciki. Ta zo da shi saboda tana son ta tuntuɓi Salim in zai barta ta dinga gudanar da komai tana gida, ba sai ta je ko ina ba, tun da gaba ɗaya babu abin da bata sani akan kasuwanci ba. Saukan yamma suka yi, so Salim baya gida sai Zara, wacce ta ƙiga kamar ba ita ba. Ta dai fito ta yi musu sanda zuwa, daga nan ta yi komawar ta ɗaki. Ranta baƙi ƙirin da dawowar Malika, wadda ta sani yanzu duk jin daɗin da ta samu zai rage. Haka ko aka yi. Tun ranar ko ta kanta ma Salim bai bi ba, tun da ya dawo ya ninke da Malika. Tun da suka shiga ɗaki ba su fito ba sai washe gari, wanda hakan ya ƙona ma Zara rai kamar ta yi bindiga saboda kishin Malika. Balle yanzu ta ga ta fi ta kyau Da iya tsara kwalliya, komai na Malika mai kyau ne, yasa komai ta saka yake mata kyau. Ba ta kwalliya sosai, amma kuma duk kayan da ta sanya sai sun amshe ta. Balle ranar girkinta ya zo, ba ta wasa da duk abin da ya shafi mijinta. Komai za ta yi shi cikin lokaci ne. Ɓangaren girki kuwa Malika ba ta da matsala, domin ko wani abu ne bata gane ba, za ta ɗauki wayarta ta yi browsing ta ga yadda ake komai, ta yi shi kuma yadda ya kamata. Zumuncinsu da maman Abba ko ya ƙara ƙulluwa, ita ke ƙara koya mata wasu dabarun zama da miji. Amma ita Malika tuni ta samu kiɗin rayuwar Salim a hannunta. Ba ta yi gaddama ba akan abin da ya hane ta, ko da tana son abin nan, da zarar ya ce a'a, to ta bar shi har gaban.